Ga kaɗan daga cikin wasu bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gabanin wasan El Clasico a Laraban nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tana cikin kila wakala akan cikakkiyar ƙoshin lafiya na ɗan wasan bayanta Antonio Rudiger gabanin wasan El Clasico da za su fafata gasar Copa del Rey sawu na biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan bayan bai samu taka wasa ba a nasarar da Real Madrid ta samu tsakaninta da Real Valladolid da ci 6-0 sakamakon rauni da ake tunanin ya samu. Amma kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti ya bayyana yaƙinin cewa ɗan wasan bai samu rauni ba kuma zai fafata a wasan. Shi ma ɗan wasan baya Ferland Mendy, idan har Rudiger bai murmure ba, to Eder Militao, wanda ya ci gida a wasan su da Barcelona, zai taimaka wa Nacho Fernandez a bayan mai tsaron raga, wato Thibaut Courtois. Shi kuwa David Alaba ana sa ran zai buga a ɓangaren hagun baya bisa Eduardo Camavinga, yayin da Lucas Vazquez ko Dani Carvajal za su iya farawa a ɓangaren dama. Luka Modric zai kasance a tsakiya tare da Aurelien Tchouameni da kuma Toni Kroos, yayin da Marco Asensio zai jira a benci duk kuwa da zira ƙwallo da yi a makon da ya gabata. Haka kuma Rodrigo, wanda ya ci ƙwallo guda ya kuma taimaka aka ci sau biyu, Valverde ne ake hasashen zai fara a ɓangaren gaba ta dama. Yayin da Vinicius Junior, wanda ya samu katin gargaɗi sau uku a gasar Copa del Rey a wannan kakar wasa, amma ya yi ƙoƙarin kaucewa rasa buga wasan gaba, zai kuma taimakawa Karim Benzema ne wanda ya zira ƙwallo guda uku a wasan makon da ya gabata. Ga dai jerin 'yan wasan da ake hasashen za su fara wasa a karawarsu da Barcelona, yayin da a ɓangaren mai tsaron raga ana sa ran Courtois shine zai kasance, yayin da Vasquez, Militao, Nacho, Alaba, Kroos, Tchouameni, Modric, Valverde da Benzema da kuma Vinicius Junior su ne ake ganin za su fara a cikin 'yan wasa 11. Ko yaya wannan wasa zai kasance, lokaci ne kaɗai zai bayyana haka.